6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an soma ganin haske a tattaunawar da ƙasarsa ke yi da Rasha. Kusan mutum 30,000 ne aka tabbatar da sun tsira daga biranen da sojojin Rasha suka yi wa ƙawanya a jiya Talata. A yayin da ake ganin umarnin kotu zai iya kawo tasgaro ga gudanar da babban taron jam'iyyar APC a Najeriya, uwar jam'iyyar dai ta ce tana nan tana ci gaba da shirye-shiryen taronta.
Ita uwar jam'iyya ta riga ta sami manyan lauyoyi waɗanda dama suke bata shawara akan harkokin dokoki da shari'a. An ba su wannan aiki su je kotu su shigar da ƙara da koke da buƙatar cewa kada a hana wannan babban taro.
Za kuma mu je jiha Kano, inda za ku ji yadda ɗaliban wata makaranta ke kokawa sakamakon ko ginin aji ɗaya ba su da shi a makarantar.
Muna son in zama gwamna. Muna so a gina mana makaranta. Iska tana damun mu kuma mun makara sai an dake mu, ruwa ita dukan mu. A cikin langalan da muke mun katakon ma duk gara ta cinye shi.
Ana ruwa, sai dai mu tashi da ƙarfe 10, ga zafi zafi ake yi.
To, duka waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan na karanto labaran duniya. Sunana Mustapha Musa Kaita. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa tattaunawa tsakanin ƙasarsa da Rasha ta soma armashi. Ya ce akwai buƙatar ƙarin lokaci domin cimma matsaya. A wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce ana buƙatar haɗin kan duka 'yan Ukraine, ciki har da masu tattaunawa da wakilan Rasha ta bidiyo, kafin samun galaba kan Rasha. A yau Laraba za a je zagaye na gaba a tattaunawar. Wani mai shiga tsakani na ƙasar Ukraine, Mykhailo Podolyak, ya ce an ta samun rashin jituwa yayin ganawa, amma a cewarsa akwai yiwuwar cimma matsaya. Shugaban Amurka Joe Biden ya saka hannu kan wani ƙudurin kuɗi da ya ƙunshi sama da dala biliyan 30 domin tallafawa tsaron Ukraine. Mr. Biden ɗin ya ce yaƙin da Mr. Putin ya ƙaddamar kan Ukraine ya haɗa kan jama'ar duniya, inda ya ce ha'a Amurka wannan yaƙi ya haɗa kan 'yan jam'iyyar Democrats da Republican.
With billions more included in this bill for new humanitarian assistance, we're going to be able to
Mr. Biden ɗin kenan yake cewa da biliyoyin da aka saka a wannan ƙuduri domin taimakawa jama'a, za mu ƙara azama wajen rage raɗaɗin wahalar da yaƙin Putin ya jawa Ukrainawa a da yankin. A yau Laraba, ministocin tsaro na ƙungiyar NATO za su gudanar da taro na farko tun bayan da aka soma wannan yaƙi domin tattaunawa kan sojojin ƙungiyar. Hukumomi a Ukraine sun ce kusan mutum 30,000 ne suka tsira daga biranen da sojojin Rasha suka yi wa ƙawanya a jiya Talata. Kusan mutum 20,000 sun tsere ne cikin ɗaruruwan motoci ta hanyar da aka ware don kai agaji a birnin Mariupol. Wasu daga cikin waɗanda suka yi gudun hijirar sun ce sun ɗanɗana wuya sakamakon sai da suka rinka sauka gefen titi domin gujewa dakarun Rasha.
Нет, мы не чувствовали себя в безопасности, потому что мы ехали.
Wata da ta tsira kenan take cewa ba mu ji alamun muna da wani tsaro a tattare da mu ba, saboda ba mu san ko a cikin wace ƙasa muke tafiya ba, amma mun yanke shawarar idan tura ta kai bango za mu koma mu bi ta ko wuraren da aka dasa nakiyoyi ne. To, kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe wani ɗan jarida na ƙasar Mexico mai suna Armando Linares, wanda shi ne ɗan jarida na takwas da aka kashe a bana. Kafin rasuwarsa, Mr. Linares ya kasance daraktan wata kafar yada labarai ta intanet da ke bincike kan cin hanci da rashawa a yammacin Mexico. Masu shigar da ƙara a ƙasar sun bayyana cewa an kashe shi ne a cikin gidansa. Kisan na zuwa ne makonni 6 bayan kashe wani abokin aikinsa mai suna Roberto Toledo da suke aiki tare a ofishi ɗaya. Mexico dai na daga cikin ƙasashen duniya da aikin jarida ke fuskantar barazana matuƙa. Sama da sojojin Kenya 10 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da wani abu ya fashe a gefen titi a kudancin Somalia a ranar Litinin. Mutum biyar ne a halin yanzu aka tabbatar da sun ji rauni. Lamarin ya faru ne a lokacin da motar sojin ta taka wani abin fashewa a yankin Gedo kusa da iyakar Kenya da Somalia. Ba a bayyana sunayen sojojin da suka rasu ba, amma wani tsohon ɗan takarar shugabancin Kenya ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Twitter inda ya ce ƙaninsa na daga cikin waɗanda suka rasu. An dai ɗora alhakin wannan harin kan Al-Shabab mai alaƙa da Al-Qaida, wadda ta sha kai hare-hare irin wannan kan farar hula da jami'an tsaro. To, ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu haro kan rikicin Rasha da Ukraine. To Ukraine ta yaba wa ƙarfin halin shugabannin Turai uku waɗanda suka yi doguwar tafiya mai haɗari ta jirgin ƙasa daga Poland zuwa Kiev domin nuna goyon bayansu yayin da birnin ke fuskantar ƙarin hare-haren Rasha. Prime Minister Poland da na Slovenia da kuma na Jamhuriyar Czech su ne suka gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yayin da Rasha ke ci gaba da ruwan bama-bamai a birnin Kiev. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Shugabannin uku sun yanke shawarar yin tafiyar ne ta jirgin ƙasa saboda tafiya a jirgin saman yaƙi na Poland ka iya zama tamkar wata tsokana a wurin Rasha kamar yadda wasu za su kalla. Ziyarar tasu ta kasance ne yayin da aka hallaka akalla mutum biyar a hare-haren Rasha kan gidajen jama'a zuwa lokacin, yayin da kuma birnin ke shiga dokar hana zirga-zirga kamar yadda magajin garin Vitali Klitschko ya sanar, saboda yana fuskantar mawuyacin hali kuma mai haɗari kamar yadda ya ce. Poland ce dai ta ƙirƙiri wannan tafiya bayan da Tarayyar Turai ta yi gargaɗi akan haɗarin da ke tattare da yinta. Prime Minister Czech ya ce Ukraine na faɗa ne domin 'yancinta. Ministan harkokin wajen Czech Jan Lipavsky ya gaya BBC cewa ya dace da aka yi ganawar keke da keke.
It's a strong and important gesture to show our solidarity with Ukraine.
Ya ce, mataki ne mai ƙarfi da kuma amfani, nuna goyon baya ga Ukraine, wanda kuma tsaron Ukraine tsaron Turai ne. Saboda haka muna buƙatar yin duk abin da zai yiwu, mu taimaka musu su rayu daga wannan hari na dabbanci na Rasha, kuma a siyasance kasancewarmu a can ta nuna aniyarmu ta yin haka. Su dai waɗannan jagorori uku su ne shugabannin ƙasashen duniya na farko da suka ziyarci shugaba Vladimir Zelensky tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da yaƙin mamayar Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu. A ruwaito shugaba Zelensky yana cewa ziyararsa wannan mawuyacin lokaci wani babban goyon baya ne ga Ukraine, yana kuma yaba musu. Shugaba Zelensky ya ce yana maraba da duk sauran shugabanni ma idan za su irin wannan ziyara.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce ayarin lauyoyinta na can sun duƙufa don ganin yadda za su ɓullowa wani umarnin kotu da aka ce yana iya hana babban taron jam'iyyar na ƙasa a ranar 26 ga wannan wata. Sakataren kwamitin riƙo na jam'iyyar ne ya bayyana haka a Abuja, har ma ya roƙi ɓangaren shari'a ƙasar ya baiwa wannan batu kulawa da ta dace. A gobe Alhamis ne ake sa ran APC za ta gudanar da taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar wadda ke fama da rikicin shugabanci. Zaharaddin Lawan na ɗauke da ƙarin bayani.
Sakataren kwamitin riƙon jam'iyyar APC Sanata John James Akpan Udo Odehe ya bayyana jiya a sakatariyar jam'iyyar cikin rakiyar jami'an tsaro bayan rahotanni sun ce ya shafe 'yan kwanaki ba a gan shi a can ba. Sanata John James dai ya ce a yanzu sun samo bakin zare game da dambarwar shugabancin da APC ke fama da ita. Salisu na Inna Ɗanbata shine daraktan watsa labaran jam'iyyar na ƙasa, ya yi min ƙarin bayani game da shirye-shiryen babban taron na APC.
Ai duk abubuwan da shi gwamnan jihar Niger din ya yi a matsayinsa na wanda ya yi abin da ake kira sitting in, wato ya zauna a kujerar shugaba a lokacin da shugaban ya tafiya, yana yin su ne dama a madadin shi wancan babban shugaba wanda ya tafiya din. Dama da abubuwan da yake yi ai a tsare suke.
Wai saboda dambarwar shugabancin da ake yi kuma gashi yanzu shi sakatare ya zo, ana ta ma raɗe nan a baya cewa ya sauka, an sauke shi, yanzu kuma gashi ya zo yana magana, sai ake ganin kamar ya dawo ne, watakila ko za a ga wani sauyi a tsare-tsaren da ake.
A ai dama can babu wata dambarwar shugabanci. Abin da ya faru, shi sakataren jam'iyya, shi kwamitin riko da ya yi dan fashin zuwa mitin sau ɗaya sau biyu haka, sai suka ba da sanarwar cewar wannan bawan Allah fa yana nan akan mukaminsa kuma shine da sakataren jam'iyya, babu wanda ya sauke shi, shi kuma bai ba da takardar barin aiki ba. To kaga kenan in akan shi ne babu wata tababa.
Ana raɗaɗin cewa akwai umarnin kotu da ake cewa zai iya kawo cikas ga babban taron. Gashi kai kuma kana cewa kuna ci gaba da shirye-shirye.
Ita uwar jam'iyya ta riga ta sami manyan lauyoyi waɗanda dama suke bata shawara akan harkokin dokoki da shari'a. An ba su wannan aiki su je su kotu su shigar da ƙara da koke da buƙatar cewa kada a hana wannan babban taro.
A gefe ɗaya kuma APC ta sanar da ci gaba da sayar da fom ga masu sha'awar tsayawa takara a matakai daban-daban na jam'iyyar.
Barista Ismail Ahmad mamba ne a kwamitin riƙon jam'iyyar na ƙasa.
An sa farashin fom ɗin ɗan takarar chairman a naira miliyan 20, ɗan takarar sakatare da mataimakan shugaban jam'iyya guda biyu na kudu da arewa akan miliyan 10, sauran shugabanni wanda suke aikin yau da kullum wanda ake kira NWC positions akan naira miliyan 5, sauran mataimakan su kamar deputy publicity, deputy welfare da sauransu, su kuma akan naira miliyan 1 ɗaya, sai kuma wanda suke shiya akan naira 500,000.
Wani hali ake ciki game da shi wannan babban taro da ake ta shirya kai?
Za a yi, ba wani abin da yake babu ma fuskanta wata barazana ko mun kankanta ta.
Gobe Alhamis ne ake sa ran za a gudanar da taron kwamitin zartarwar jam'iyyar APC don tattauna abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar, inda majiyoyi daga shugabancin jam'iyyar ke cewa shugaba Muhammadu Buhari ma zai kasance cikin mahalarta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar kwamishinonin shari'a ta jihohin ƙasar 36 za ta ci gaba da taro don tattaunawa kan ƙararraki da ja'in ja game da ɗimbin batutuwa tsakanin jihohinsu da gwamnatin tarayya. Ƙungiyar gwamnonin ƙasar ce ta buƙaci kwamishinonin shari'a su gudanar da zaman tsawon wuni 2 kan batutuwan da suka shafi harajin kaya wato VAT da harajin takardu masu tasiri a shari'ance wato stamp duty da biyan bashin Paris Club da dai sauransu. Attorney General ta jihar Kaduna Aisha Dukko na cikin kwamishinonin shari'a da suka yi taron. Don haka ta shaidawa Muktari Adamu Bawa cewa sabuwar ƙungiyar tasu ta wucin gadi za ta ci gaba da zama don cimma matsaya kan batutuwan da jihohin ke takaddama da gwamnatin tarayya a kansu.
Su Nigerian Governors Forum ne suka ce a tara duk Attorney General na duk ƙasar a zo a zauna don because akwai shari'o'i da ya shafe mu duka, zo mu tattauna mu yi shawara kan yadda za mu ci gaba da shari'o'in da kuma kan da za mu ɗauka a kan shi.
Kamar lokaci
muka zauna muka tattauna. Eh.
Wato sun kai gwamnatin tarayya ƙara, jihohi ne suka kai gwamnatoci?
Akwai waɗansu wanda jihohi suka kai gwamnatin tarayya gabaki ɗaya. Akwai waɗansu wanda kuma waɗansu jihohi ne suka kai, kamar na VAT kaga Rivers ne da Lagos suka kai FIRS da gwamnatin tarayya.
Wato ita hukumar karɓar haraji ta tarayya.
Eh, amma dai mu ma kamar waɗansu states, kamar mu ma da mun yi, mu ma mun shiga, amma dai ta ɓangaren FIRS. So yanzu abin da ake so state duka mu zo mu zauna mu tattauna tsakanin mu, mu ga yadda za a samu sulhu, don sai mu zo mu zauna da gwamnatin tarayya mu ga da za a yi magana in ta kai sai mu gaya musu gashi mu ga stand ɗin, ga abin da muka gani yadda ya kamata a yi.
Kin ambaci dai kamar batun haraji na VAT. Baya ga shi ko waɗanne batutuwa ne ake kuke takaddama kansu?
Eh, to mai maganar stamp duties shi ma ka san state na karɓar stamp duties kuma ita gwamnatin tarayya tana karɓa.
Eh, shi stamp duty kamar shi ne batun haraji da ake karɓa na wasu takardu haka.
Eh, kamar irin su agreement tsakanin da land haka, to akwai irin su. So akwai different provisions da na constitution da na waɗansu dokoki, akwai ɗan conflict, shine muke so mu zauna because state biyu, na manta wanda state ne, sun kai gwamnatin tarayya ƙara a kan shi. So muna so mu zauna mu dudduba mu ga yadda state za mu yi, yadda za mu samu agreement tsakanin gwamnatin tarayya a nawa ne state za a ringa basu, kuma su gwamnatin tarayya nawa za a riƙe. Mun yi kuma na administration of criminal justice da federal da kuma wanda
dokar hukunta manyan laifuka.
Yawwa, dokar hukunta manyan laifuka, akwai na wanda gwamnatin tarayya ta yi, akwai kuma wanda state kowane ya yi nashi. Shi ma muna so mu zauna mu ga, ban san me zan ci, kurakurai ne a ciki ko kuma wani gyara da ya kamata a yi. So ya kamata duka states mu zo mu zauna mu ƙara duba wannan dokar mu ga yadda za mu ƙara gyara ta. Me agree mun
Kun amince, kun yarda, na'am.
Mun amince za mu ƙara zama.
Amma ita ƙungiyar gwamnoni me yasa ta ga buƙatar yin wannan taro yanzu haka?
Ba a taɓa irin wannan taron ba, sai suka gani ya kamata a haɗo kan su kwamishinonin attorney general su zo su zauna, because in aka zo aka zauna za a yi a ga abin da ya kamata, because shari'a da ƙararrakin suna da ɗan yawa.
Aisha Dukko kenan, kwamishinan shari'a ta jihar Kaduna. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Mustapha Musa Kaita ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com.